Assalamu alaikum, ina wa malam fatan alkhairi. Shi ma wannan tabbas ne wanda aka tura mana. Take cewa malam, me ake nufi da auren sirri? Kamar a ce mace da miji su je su samu wakilan da ba nasu ba a ɗora musu aure. Wancan an ɗora musu aure kuma wannan ba wakilin nasu ba, saboda abin sa suka yi wannan abin saboda gujewa faɗawa zina. Kuma take ƙara cewa wai menene ake nufi da auren mutu'a?
To shi aure a musulunci Allah maɗaukin sarki ya masa tsare-tsare. Manzo Allah ya ce la nikaha illa bi waliyyin. Ba a yadda mace a ɗaura mata aure ko ta ɗaura wa kanta aure ba sai da izinin waliyinta. Wannan waliyin nata zai iya zuwa ya zanto mahaifinta ko kuma wani ƙanin mahaifinta ko wani wanta wanda da yake da iko da ita, da wajibin shi ne idan ba ta da aure ya ciyar da ita, ya ɗauki ɗawainiyarta. Da haka ba a yadda ta aurar da kanta ba ko ba a yadda wani ɗaura mata aure ba sai da izinin waliyinta. To idan aka samu matsalar da ba ta da waliyi ko kuma waliyin ya ce ba zai ɗaura mata aure ba saboda wani son zuciya nashi ko saboda wata buƙata tashi ko kuma saboda wani uzuri wadda ba karɓi a shari'a ba, to yanzu a nan alƙali ne yake zama wali. Shi ne ake as-sultan waliyyu man la waliyya laha. Alƙali ko shugaba, gwamna ko sarki yana zama waliyin wadda ba ta da waliyi, yana zama jagora na wadda ba ta da jagora. Yanzu a nan shine zai maye gurbin waliyinta ya aurar da ita. Amma ba a yadda mace ta je ta ɗaura aure a ɓoye don wai gudun kada ta faɗa zina, ba a yadda ta ɗaura aure a ɓoye ba, alwalinta bai sani ba, iyayenta ba su sani ba, ba a yi siga wadda shari'a ta yadda da shi ba, sadaki ba a sanya aka yi ba, ya zama tana tarawa da wannan zaman zina suke yi. Da haka idan har iyayenta suna da matsala da ita na ba za su mata aure ba, ai akwai hukuma, sai ta kai su ga hukuma, hukuma ta kira su zauna da su. Kafin nan akwai wadda iyayen suke jin magana su, ai ta kai kukan wajen magabatan iyayenta, su kira iyayenta su zauna da su, su yi magana, su fahimci juna. Idan Allah sarki ya sa an dace shi kenan, idan ba a dace ba kuma ai tana da kotu, akwai alƙali, ta kai ƙaran wajen shi, alƙali zai kira iyayen. Idan suka ƙi, alƙali yana iya halatta ya ɗaura mata aure ba sai ta yi wani aure a ɓoye ba. Sannan auren mutu'a shine auren da ake ce mishi temporary marriage. Aure ne na wani lokaci ƙayyadadde tsakanin mace da namiji. A farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin an yi hijira daga garin Makka an zo Madina, yawanci sahabbai sun bar matayensu a garin Makka, ya zama akwai wahalar a zamantakewa a garin Madina saboda babu iyalai, sahabbai suna shan wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya halatta musu su yi auren mutu'a. Amma a lokacin da aka je buɗe Khaibara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta auren mutu'a. Hadisin Ali bin Abi Talib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anil mutu'ati wa alluhumul humurul ahliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da auren mutu'a da kuma a cin naman jaki na gida. Da ana cin shi ma naman jakin gidan, Annabi duka ya haɗa ya hana. To abin da zai baka mamaki shine ga wanda yake ganin zai yi auren mutu'a, ya yadda ba zai ci jaki ba, amma kuma ya je na yin auren mutu'a. Kuma hadisin hadisi ɗaya ne, ba a raba suka zo ba, kuma hadisin na Sayyidina Ali bin Abi Talib ne. Kaga wanda suke ganin shi shi yafi kowa daraja a cikin tafiyar su shine Sayyidina Ali, shi ya rawaito hadisin, amma kuma sai suka ɗauki wani ɓangare na hana cin jakin suka yi aiki da shi, suka ki ɗaukan ɗaya ɓangaren na shi auren mutu'an. A malamai sun yi duba sosai game da hanin da shari'a ta auren mutu'a, suka ce yana da alfanu sosai hanin, saboda abu na farko akwai ɓata tsatso. Yanzu kaga lokacin da mutum ya aure da mace na wata 3 ko wata 4 ta samu ciki, kaga lokacin ta samu ciki ko wata 1 ko wata 2, wani lokacin ba za ma ta san tana da cikin ba ma. Idan mutum ma tana da cikin ba, ta wannan contract ɗin shi ya ƙare, ta fita, wani ya ƙara yin, ya ta yi istibra'i, wani ya ƙara neman ta ya aure ta, kaga zai zama an caccakuɗa tsatso ai, saboda cikin wani ne amma wani ya zo yana shayar da shi. Sannan abu na biyu, malamai suka ce mata ba za su yi kima ba. Ita mace so ake a riƙe ta da mutunci da daraja. To lokacin da namiji yake gani yanzu zai ba mace 20,000 ya zauna ita na kwana 5, 6, sati ɗaya, shikenan ta kama gabanta, ya ƙara ba wata, ya ƙara ba wata ma 20,000, ya zauna da ita kwana 20, kwana 5, sati ɗaya, ta kama gabanta, ya ƙara ba wata 50,000, ya zauna da ita wata ɗaya, ita ma ta kama gabanta. Wannan zai sa mata ba za su yi daraja ba, mata ba za su yi kima ba. Manufar da ake so a cimma aure na samu haɗin kai tsakanin uwa da uba wajen tarbiyyar 'ya'ya, to wannan manufar za ta kau. Saboda a gidan mace ta haifi yaro a gidan nan, ta je can gidan ta haifi wani yaro, ta je can gidan ta haifi wani yaro, ta je can gidan ta haifi wani yaro, sai ga society zai zama a tarwatse. Zai zama yaran ba sa tare da ubanninsu, Uwa ce kawai, kuma kowanne uban shi daban. Da haka collective responsibility ake so ya zama tsakanin uwa da uba wajen haɗuwa a yara tarbiyya, za a rasa shi. To a karan farko a musulunci larura ce ta jawo aka halattar da shi, daga baya da larurar ta kau kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Ash-Shawkani a cikin Al-Awtar, kaga bashi'e ne, amma duk da haka shi da kanshi ya tafi akan cewa auren mutu'a haramu ne, duk da ɗan shi'a ne, amma ya tafi akan cewa auren mutu'a haramun ne a cikin shi. Amma ba kowa da kowa ne suke da cewa auren mutu'a halali ne har yanzu. Yace aure ne a farkon musulunci, daga baya kuma musulunci ya zo ya haramta shi. Da haka auren mutu'a haramun ne, shine ƙaulul jumhur, in ba wani ɓangaren shi'a da suke ganin.